Garin anan ɗin nan akwai jarumin da fitacce ne, yayi suna, ya ɗaukaka kuma ya samu abin duniya. Babarsa tana shan taba. In ji matsi mana, in ban kama sunansa na faɗa ba. In ji matsi man. Ka san haƙƙin kuma mutum ya rasu ya tafi lahira da bashi baya kwanciya fa a kabari ta daɗin rai. Iya duhun kabari ya ishe shi.
To kai baka da imanin da zaka iya yafe masa saboda girman Allah?
To wallahi ba inda za a tafi da shi ba a sauke min kuɗi na ba.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Wato ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ake cewa riba, cin kuɗin ruwa, in har ku masu imani ne na gaske. Idan har ba ku hannu ba, fa in lam tafa'alu fazanu bi harbin minallahi wa rasuli. Wato in har ba ku hannu ba, ku sani kaman kuna takalar faɗa ne tsakanin Allah da manzansa, kana kakala faɗa ne, wato a gwabza da gwabza.
Ni?
Haka masu cin kuɗin ruwa yake.
To.
Idan baki aure me zaki yi? A duk dan sunna ba zaki auren sunna ba. Na fahimci zamanin ya rikice. Yanzu 'ya'yan Nasir na ne ki duniya ake ta haifo mana bayan in sunna ba.
Su ne masu farar kafa iyayenta, haka ne man, amma ba ke ba wallahi umma. Ke ki fito mata a mutum, ki mata rashin kunya, ki tsinke ta da mari. Na me zai faru? A mutu da liman da na'ibi da mamu, kowa halin sai sallace ki. Uwar miji jaraba. Ina son mace mai irin yanayin ki. To sai ki renan hankali, ki ɗauke ni ban san abin da nake ba. Ki rantse da Allah da Allah da ya halicce ki, ki ce tunda kike a duniya baki taba bikidi ba, baki taba sidiki ba, baki taba mindiki ba, baki taba wuzukaka ba, ba a taba sufudi da ke ba. Ni wawa ne? Kina buƙatar mai, kina buƙatar kuɗi, kina buƙatar waya, kina buƙatar kwalliya, kina buƙatar ɗan abu mai daɗi wanda zaki ci. Na san gidanku ba a shawarma. Wallahi kas na kuma ci kayi magana ta, wallahi sai ne maganin ka daga kai har Zakiya.
Ai ba na iya ɓoye wani abu ban faɗa Zakiya ba. Wannan abun da kai mun ma sai na faɗa mata.
To zaka ga abin da zai biyo baya.